Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda aka yi jana'izar Buhari a Daura. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. An binne gawar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura a jihar Katsina da misalin ƙarfe 5:50 na yamma. A ranar Lahadi 13 ga watan Yuli ne Muhammadu Buhari ya rasu a birnin London na Birtaniya bayan shafe dogon lokaci yana jinya. Muhammadu Buhari ya rasu ne yana da shekara 82 a duniya, shekara 2 bayan sauka daga mulkin shugaban kasa. Buhari ya yi mulkin Najeriya a matsayin soja daga watan Disamban shekara 1983 zuwa watan Agustan shekarar 1985 kamin tunzurar da gwamnatinsa. Sai dai a shekarar 2015 Buhari ya samu nasara, an zaɓe shi a matsayin shugaban kasa bayan kayar da shugaba mai ci a wancan lokacin Goodluck Jonathan. An rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa na farar hula, inda ya yi mulkin Najeriya wa'adi biyu, wato shekara 8, daga ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2015 zuwa 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Sai dai Buhari ya yi ta fama da jinya tun farkon mulkinsa na farar hula, inda ya ringa safa da marwa daga Najeriya zuwa London domin duba lafiyarsa. Mashaharta na ganin cewa rashin lafiyar tasa ta rage karsashinsa a harkar shugabanci. A ɓangare ɗaya, masu suka suna zargin gwamnatinsa da ɓoye rashin lafiyarsa da ke damunsa. Muhammadu Buhari ya rasu ya bar mata ɗaya Aisha Buhari da 'ya'ya 10. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.